Ɗauke da labaran barka asuba.
To yayin da suke jiran aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa ma'aikatan Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da aikin jirgin ƙasa daga Fatakwal zuwa Aba. Ministan ayyuka Umahi ya zargi Peter Obi da tunzura mutanen yankin kudu maso gabashin Najeriya kan gwamnatin tarayya. A ƙetare ko za a ji da aka soki 'yan sanda saboda jinkirin martani ga wata takaddama da ke faruwa a jami'ar California. Kuma sauraro, assalamu alaikum, barkan da jijibin wannan safiya ta ranar Alhamis wadda take zama 23 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 2 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Ya kaji da wannan lokaci na somin damana, Allah kuma ba mu damana mai albarka. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya ma'aikatan Najeriya murnar zagayowar ranar 1 ga watan Mayu da ma'aikata ke biki a duk duniya. Hakan da yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da ci Bajuri Ingilale, mashawarci ga shugaban ƙasar na musamman kan harkokin yaɗa labarai, ya fitar ranar Laraba daga can birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasar dai ya jinjina wa ma'aikatan Najeriya bisa amincin su da zaman lafiya da ci gaban al'umma da kuma jajircewar su har ma da kishin ƙasa. Ya bayyana cewa gwamnatin sa a ci gaba da jajircewa wajen ganin ta inganta walwala da jin daɗi na dukkanin ma'aikatan ƙasar nan, inda ya bada misali da shirye-shiryen agaji daban-daban da suka haɗar da batun bayar da albashi da kuma tabbatar da ganin an duba mafi ƙarancin albashin ma'aikata da sauran tanadi. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta tabbatar da ma'aikatan gwamnati cewar aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi zai fara aiki ne tun daga jiya Laraba 1 ga watan Mayu na shekarar 2024. Ƙaramar ministar ƙwadago da mai suna Nkiruka Onyecha ita ce ta bayyana hakan a Abuja ranar Laraba yayin bikin zagayowar ranar ma'aikata. Onyejeocha dai ta tabbatar da ma'aikatan Najeriya cewar suna aiki ba dare ba rana tare da ƙungiyoyin ƙwadago domin kammala tattaunawa da kuma tabbatar da samun nasara. Ta bayyana cewa ya kamata ma'aikatan Najeriya su tabbatar da cewa dukkanin ɗan ƙanƙanin jinkiri da aka samu ya zama abin da zai samar da mafita da kuma nasara, musamman game da sabon mafi ƙarancin albashin da zai fara aiki tun daga ranar 1 ga watan Mayun shekarar 2024. A birnin Dabo kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin Kano akan ta tabbatar da 'yancin gashin kan ƙananan hukumomi ta fuskar tafiyar da kuɗaɗe. Shugaban ƙungiyar, Kwamar Kabiru Inuwa, ne ya buƙaci hakan a taron gangamin ranar ma'aikata da aka gudanar jiya Laraba. Ya ce samar da 'yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomi da ake nema yana da matuƙar muhimmanci ga ci gaban al'umma. A cewar dai ya dace a ce an nemi goyon bayan gwamnatin jihar Kano domin tabbatar da 'yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomin. Inuwa ya kuma yi kira ga a biya fansho da sauran waɗansu haƙoƙi da aka riƙe a baya na ma'aikata da suka yi ritaya tare da sauran tanade-tanade, kasancewar ma'aikatan na dogaro ne akan ɗan abin da suke samu kowane ƙarshen wata. Ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Borno kuwa ta bayyana cewa har yanzu ana biyan waɗansu ma'aikata da suka yi ritaya a jihar ₦4,000 a kowane wata a matsayin kuɗaɗen fansho. Shugaban ƙungiyar reshen jihar, Yusuf Inuwa, shine ya bayyana hakan yayin da ke ranar ma'aikata ta duniya a birnin Maiduguri. Yana dai mai neman na ƙara adadin kuɗin fanshon da ake biya don inganta rayuwar ma'aikata da suka yi ritaya a jihar. Inuwa ya kuma kira da aiwatar da mafi ƙanƙanta albashi da ake biya, wanda ya bayyana cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci don aka yi la'akari da zahirin abubuwan da ke faruwa na tsarin tattalin arziki da zamantakewa a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago a jihar Kogi da sauran ƙungiyoyi masu fafutuka da rajin samar da ci gaba sun buƙaci a gaggauta fara biyan ₦35,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Da yake jawabi a taron gangamin ranar ma'aikata da aka gudanar jiya Laraba a birnin Lokoja, shugaban ƙungiyar ta NLC Gabriel Amari ya bayyana cewa mafi ƙarancin albashi na ₦30,000 a halin yanzu ya gaza biyan bukatun ma'aikata. Ya bayar da misali da rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a Watan Maris, inda ya nuna cewar an sami ƙarin hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan da sama da kashi 33.4 bisa ɗari. Ya kuma buƙaci gwamnatin jihar Kogin da ta tabbatar da cewa ta haɗa kai da sauran jihohin Najeriya wajen bin umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yin ƙarin kashi daga 25 zuwa 35 na albashin ma'aikata. Attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya kuka akan yadda faɗuwar darajar naira ya kasance babbar matsala ga kamfaninsa a shekarar 2023 da ta gabata. Dangote ne da ya kasance shugaban rukunin kamfanonin Dangote ya bayyana hakan ne a lokacin da aka yi gudanar da babban taron shekara-shekara a kamfanin matatar siga ta Dangote. A cewar hamshakin attajirin, da yanayin gudanar da harkokin kasuwanci a cikin gida ya kasance babbar al'amari ne sarƙaƙiya, kasancewar shekarar ta 2023 ta kasance shekarar zaɓe ce da aka rantsar da sabuwar gwamnati. Dangote ya ba da tabbacin cewar kamfanin nasa na yin wani yunkuri na cimma biyan dukkanin waɗansu haƙoƙi da suke kansa a wannan shekara. Ya kuma bayyana cewa kamfanoni da dama a Najeriya, musamman ma masu harkokin kasuwancin abinci da abin sha, su ma sun shiga wannan matsala ta shafe su, kuma har yanzu sun gaza sauke nauyin da yake wuyan su. Ita ko gwamnatin jihar Legas ta gano waɗansu gidaje na wucin gadi da ke ƙarƙashin gadar rukunin gidaje na yankin Dolphin a yankin Ikoyi. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan haya suna biyan kuɗin naira 250,000 a duk shekara domin masauki a gidajen da ke ƙarƙashin gadar. An gano ɗakuna guda 86 da aka samar a ƙarƙashin gadar, a cewar kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa mai suna Tokunbo Wahab. Ya bayyana cewa tuni tawagar tabbatar da doka a jihar ta Lagos ta kawar da ɗakunan tare da kwantenoni da aka yi amfani da su ba bisa ka'ida ba, kamar yadda ya bayyana hakan a cikin wani sako da ya wallafa a shafin X tare da bidiyon yadda aka kawar da wuraren. An shiga murna da farin ciki a Fatakwal da kuma da ke jihar Rivers da Aba da ke jihar Abia a jiya Laraba, yayin da ministan sufuri Sanata Sa'id Ahmad Alkali ya kaddamar da titin jirgin ƙasa na Fatakwal zuwa Abia. A wajen taron da ministan ya nanata ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kawo tallafi ga 'yan Najeriya kamar da yake kunshe a cikin shirin sana sabunta muradi ga 'yan Najeriya. Sanata Alkali ya bayyana cewar gwamnatin tarayya za ta ci gaba da faɗaɗa harkokin tsarin sufurin jiragen ƙasa, wanda ya bayyana shi a matsayin ginshiki na cigaban tattalin arziki da zamantakewa. Ya bayyana cewa kashi na gaba na aikin zai ƙunshi Aba zuwa yankin Enugu da kuma haɗe waɗansu tashoshin jiragen ruwa na Fatakwal da yankin Onne ta hanyar jiragen ƙasa domin bunƙasa harkokin kasuwanci a ƙasar nan. Masu kadarori da aka rushe domin yin aiki a babbar hanyar nan ta Lagos zuwa Kalaba za su samu diyar kuɗi da ya kai naira biliyan 2.75 daga gwamnatin tarayya. Ministan ayyuka Dave Umahi ne tabbatar da hakan a jiya yayin da yake kaddamar da sabbin hanyoyin aiki na kilomita 700 a can jihar Lagos. Ministan ya caccaki tsohon dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar Labour Peter Obi saboda harzika mutanen kudu maso gabashin ƙasar nan a kan gwamnatin tarayya game da aikin. Ya bayyana yadda za a biya diya ga masu kadarori da abin ya shafa, inda ya gargaɗi akan cewa tsohon gwamnan jihar na Anambra Peter Obi ba zai sami damar yin yaƙi da mutanen ba da basu ji ba su gani ba kuma ba su da masaniya, wanda yake ƙoƙarin tunzura su, wanda kuma tunzura sun ka iya jefa su cikin matsala. Ana shan labaran ne dai na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu. Tuma da na za iya kallon labaran na barka da asuba kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya tsokaci akan labaran ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran na barka da asuba zai tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare, inda a ƙasashen ƙetaren rahotanni ke bayyana cewa ofishin gwamna a can California ya soki yadda 'yan sanda suka mayar da martani akan tashin hankali da wuta ta kaddama a harabar jami'ar California da ke Los Angeles. Yan wata ƙungiya dai da ke goyon bayan Isra'ila da suka rufe fuskokinsu sun kai hari akan sansanin waɗansu ɗalibai masu goyon bayan Palestinu kafin aka kira jami'ai zuwa harabar wurin. Mai magana da yawun gwamnan dai mai suna Gavin Newsom Ya bayyana cewa ba za a lamunci jinkiri na tsoma bakin 'yan sandan ba, kasancewar an samu gagarumin jinkiri kafin a mai da martani don ɗaukar mataki. Ɗaruruwan jami'an 'yan sanda ne dai aka jirgi a harabar jami'ar da ke bayanta a ranar Laraba. Ministan ayyuka na tarayyar Najeriya Dave Umahi ya ba da umarni a takaita izinin haƙar yashi a ƙarƙashin gadoji da ke jihar Lagos zuwa mafi ƙarancin tazarar kilomita 10 daga tsakiyar kowace gada da ke jihar. Umarnin dai ya bayyana cewa za a kama dukkanin wani ma'aikaci da ya saba wa ka'idar ta mafi ƙarancin tazarar kilomita 10 daga wurin haƙar yashi zuwa gada. Ya bayyana hakan ne a wani taron masu ruwa da tsaki akan biyan diya ga masu kadori da aikin titin nan na Lagos zuwa Kalaba ya shafa a jihar Lagos ranar Laraba. Kuma ya bayyana cewa umarci jami'an tsaro da su kama dukkanin wani mai haƙar yashi da ya saba wa wannan ka'ida. Ƙwallon farko da ɗan wasa Niklas Füllkrug ya zura ta baiwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG damar doke, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund damar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ci 1-0 a wasan dab da na kusa na ƙarshe da suka fafata a daren jiya. Wani wasa dai Füllkrug ya zira ƙwallon ne a minti na 36 da fara wasan a gasar Bundesliga. A ranar Talata mai zuwa ne dai za a buga wasa na biyu a can birnin Paris na ƙasar Faransa. Allah hasashen ya nuna cewa birnin Kanon Dabo da Roni a jihar Jigawa za a fuskanci yanayi na gajimare tare da budewar rana daga bisani kan ma'auni na 42, sai jihar Gombe da kuma Jalingo a jihar Taraba da ake sa ran za a fuskanci yanayi na gajimare har ma da yiwuwar fuskantar cida kan ma'auni 38. A kudancin ƙasar nan kuwa, yankin Oyi ke jihar Imo da kuma Nnewi a jihar Anambra za a fuskanci yanayi a kan ma'auni na 33, yayin da yake a jihar Lagos da Ado Ekiti a jihar Ekiti ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'auni 32. Idan muka bar gida Najeriya, a kara ƙasar Ghana da Lome a ƙasar Togo za a fuskanci yanayi ne na gajimare akan ma'auni na 32. To a rana mai kamar ta yau ɗin, 2 ga watan Mayu a shekarar ta 2003, ma'aikatan mai a Najeriya suka saki waɗansu ɗaruruwan mutane da suka riƙe na tsawon kwanaki a gidajen mai a wani ɓangare na yarjejeniyar kuɓutar da dukkanin waɗanda aka kama daga cikin mambobinsu. To sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama, tun da farko an cewa yayin da suke jiran aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jinjina wa ma'aikatan Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da aikin jirgin ƙasa daga Fatakwal zuwa Aba a can jihar Abia. Ministan aika Dave Umahi kuwa ya zargi Peter Obi da tunzura mutanen yankin kudu maso gabas kan gwamnatin tarayya. A ƙetare kuwa, an soki 'yan sanda da jinkiri da suka nuna wajen mai da martani dangane da wata takaddama da take faruwa a jami'ar California. Barawo ko ya tuba, idan ya ga tsuntuwa sai ya ɗauka. Barawo ko ya tuba, idan ya ga tsuntuwa sai ya ɗauka. Kar magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin Kolawole Umomi da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya kuma shi ya sarrafa na'ura. Suna na Nura Haruna Mudi nake cewa kasance an jima da ƙarfe 8 akwai wasu labaran, amma a taƙaice.